Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na huɗu. Haba bestie na mana, ki je mana, Jahan ta faɗa tana langabe kanta. Karaf Nusrat wadda ke shafa Vaseline a jikinta ta ce, "Haba sweetie, tunda muka zo fa muke lallaba ki ji, amma sai wani shashshare muke ke yi." Ta faɗa lokacin take saka underwear ɗinta. Kadra wadda tunda suka zo bata yi magana ba sai yanzu ta ce, "Kuma fa Mufida, duk bikin nan da ake yi babu wanda kika je bacin walima. Please ki je mana, kin ji?" Eh wallahi, Ilham ta karɓe duk maganar da suke gabaki ɗayan su shiri suke dukkanin su kuma sa'annanta ne. Da sun tsaya sun lura da sun ga yadda golden eyes ɗinta ya canza har wani sheƙi yake. Zuwa anjima ta fara lumshe su don ji take tamkar ana tsitsigarar jikinta. Haka kawai jikinta baya so ta bi su ko za ta rage jin abin da take ji. Haka yasa ta miƙe bata ce musu ƙala ba, ta ɗauki towel ta shiga toilet. Da zafi dama bazara duk Mufida da ruwan zafi take wanka, dan da zarar ruwa masu sanyi sun shiga jikinta sai ta yi zazzaɓi. Lokacin da ta fito har sauran ƙawayen nata ma sun shirya. "Kun gani ban iya sauri ba. Ke Jahan, miƙo min underwear ɗina. Nusrat, ɗauko min ankona. Ke kuma Kadra." Haka dai ta raba musu abin da za su yi mata, babu abin da suka ɗauka sai shirin suke yi suna barkwancin su irin na ƙawaye. Kadra ta yi makeup sosai, ita ta tsantsara ma Mufida makeup. Duk da simple makeup aka yi mata, don da farko cewa ta ba ta so, sai da aka lallaba ta tukunna ta yadda. Red touch material ne da ya kerowa, doguwar riga ce wadda aka yi wa ɗinkin mermaid sosai ya buɗe ɗinkunan. Gabaki ɗayansu material ɗin ne suka sanya. Kowannen su sun yi kyawu babu ƙarya, don hatta ɗinkin su iri ɗaya ne, sai dai haɗuwar su ta bambanta da ta Mufida. "Ni fa wannan abin ne bana so," Mufida ta faɗa tana cinno bakin ta gaba. "Jifa bai zama wuri ɗaya," ta faɗa tana gyara ƙaramin mayafin da suka aza mata. "Mu je Jahan," ta faɗa tana ƙara fesa ma jikinta turare. Sai da suka fito za su fice ta ce, "Ku je, ni tare da Amme zan tafi," ta faɗa tana bin ƙofar da za ta sada ta da ɗakin Amme ɗin. Amme ma ta shirya ta yi kyau cikin litsinta suka yi anko na uwaye. Murmushi Amme ta saki lokacin da ta yi arba da fuskar bebinta. Jikin Amme ta faɗa ta ce, "Amme, na yi kewarki da yawa, wannan bikin ya ɓoyar da ke," ta faɗa tana ƙara kwanciya saman jikin na Amme. "Amme, wannan za mu shiga," ta faɗa tana nuna motar da ta ga ta fi tafiya da ita. "Ita ke so?" Amma ta tambaya. Kaɗa mata kai alamar eh. Wani sanyi ta ji ya ratsa ta, ya ratsa illahirin jikin nata, tare da ni'imtaccen ƙamshi wanda ya sa ta lumshe idonta, wanda ya sa ta ƙara kwantowa jikin Ammi. "Mu tafi ko? Ko Sadauki?" Ammi ta faɗa tana mai kallon kan fuskar Muzaffar, wanda fuskar nan tashi take a murtuke, babu alamun rahama a fuskar tashi. Ya ja guntun tsaki kamin ya ce, "Ke dawo gaba," ya faɗa yana gyara zamansa. Tunda ta ji Amma ta kira Sadauki ta ji wani bala'in haushi ya turnike ta. Motar mazinaci za ta shiga, nan take ta ji wani baƙin ciki ya turnike ta. Ta ci gaba ki tafiyar ta fice mata a rai. Murya Ammi ta saukar mata a cikin kunne ta ce, "Mufida, koma can kin ji?" Kasa cewa komai ne na buɗe motar na zauna a gaba. Bai ida kulle murfin motar bai ja motar da mugun speed. Waka sake tashi cikin slow moving wanda ya sa Mufida saka hannunta a cikin kunne don kada ta ji waƙar. A haka dai har suka iso hotel ɗin. Amma da ke waya ana tsayawa ta fita don bata ma lura da Mufida da ke buɗe mota ba, amma a kulle. Tana fita tare da Momi Jamila suka wuce ciki. Dole ta so ta buɗe mota ta yi ta kasa. Haka yasa ta ji tsoro ya daren mata farar ɗaya. "Kin fi ƙarfin ki abin da na saka ki ba," ya faɗa da muryarsa ta canza nan da nan. Na ce duk dala muryar ma bata fita sosai saboda yawan zama a abroad ɗin da yake. Bata ce ƙala ba sai kawar da kanta gefe da ta kamun ta ce, "Ai ni ba zan ban zata kai ne ba, kuma bayan haka ta yaya za a yi na durƙusa ƙasa na gaida Hamma?" Ta faɗa tana silalo da hawaye da ta kasa riƙe su. Bai ce komai ba ya kwafa ya ƙara running AC ɗin, ya buɗe ƙofar ya fita haɗe da locking ɗinta. Gyara zamanta zaman Madison short skin stretch suit cadet cloth action technical sport suit wanda suka yi masa bala'in kyawu suka fitar da mazantakarsa. Rolex watch ne ke sanye a hannunsa, ya kalla ya ga fastel ma. Guntun tsaki ya ja kafin ya fara tafiya cike da ƙasaita. Hall ɗin ya cika makil wanda gabaki ɗaya marin suke sanye cikin Pakistan lace applique H314 long sleeve wedding vintage at void gown wadda ta amsa jikinsu sun yi kyawu matuƙa babu ƙarya. Inda mazan ke sanye cikin Madison modern slim fit light grey suit separate pant. Wankan nasu yayi babu ƙarya, musamman Himu, duk da kallo ɗaya zaka yi masa ka gane yana cikin damuwa. Gabaki ɗaya hankalinsa baya kan amaryarsa da ke gefensa, so yake ga ta inda za ta bullo, amma ba ita ba alamunta. Don shi ya saka Nusrat ta sanya ta ta taho, amma bai ganta ba. Duk da Nusrat ta faɗa masa ta shirya, amma ta ce tare da Amma za ta zo, amma ya ga Ammi bai ga shigowar ta ba. Yana haka Musfu ya shigo hall ɗin wanda wuri na daban aka tanadar masa.
Sosai aka gudanar da dinner, ta yi kyawu kuma ta ƙawatu, an yi barin ruwan kuɗi kamar ba gobe. Yana sa ran isowarta har ya ɗebe tsammani. Sai wuraren ƙarfe 12 aka ƙare dinner. Tun tana sa ran ya buɗe ta har ta haƙura, kuka kan ta yi shi har babu gobe. Ga sanyin AC da ke ratsa jikinta. Tunda ta so ta rage running ɗinsa, kasawa ta kasa gane wurin hakan. Hakan ne ya saukar mata da zazzaɓi a jikinta, har rawa jikinta yake yi na sanyi. Bacci ya ɗauke ta, amma kana kallon ta kasan bata jin daɗin baccin da take yi. Buɗe murfin mota ya shigo, wanda ya sa ta saurin buɗe idonta don baccin nata. Ta gyara zaman jikinta. Bai ma kalle ta bai da mota ya fita daga harabar hotel ɗin. "Kina ina?" ya faɗa lokacin da ya saka wayarsa a handsfree. "Gani a Ibro Hotel," ta bashi amsa. Bai ce komai ba, ya datse kiran ya bi hanyarsa da za ta sada shi da hotel ɗin. To rawar sanyi jikinta ke tana lumshe idonta da suka canza kala tsabar sanyi da take ji. Amma ko ɗar bai ji tausayinta ba. Haɗi da yadda take jirkice jirkice tana motsi. Sai ma tafiya da yake slow down, ya kunna waƙarsa da ke tashi slow, yana tuƙinsa cike da nishaɗi. Daidai cikin harabar hotel ɗin yayi fakin, kamar ta san lokacin da zai iso. Ta fito sanye cikin huglass figure 8 up to the shoulder sleeveless dress with sleeve, wadda bata ida kai mata a ƙasa ba, sai ƙaramin veil da ta azama kanta. Hannunta na da riƙe da latest iPhone. Ba tare da komi ba ta buɗe ƙofar, wadda ya daidai da vomiting ɗin da ya turnuƙe Mufida. Without any solution ta sake shi da mugun ƙarfi, wanda ya sa ya zuba a jikin Iftinan, a jikin Iftinan ɗin da ta tsaye speechless tana kallon yadda Mufida ke zabga aman. "Oh Allah, what is this? What are you doing like this?" Iftinan ta faɗa kamar za ta yi kuka, ga wata kalan ƙyanƙyami da ta yi wiping saman fuskarta. Sai ta ƙare vomiting ɗinta ta kuma ta jingina da kujera tana mai da numfashi. Buɗe mata ya fito inda Iftinan take tsaye tana wani ƙanƙamewa tsabar da take jin jikinta. "Follow me," ya faɗa yana yin gaba. She don't have any choice, she have to follow him. Shi sanya ta bi bayan nasa. Simple gown ya suka saya, sai da suka ɗauki one room, sai da ta yi wanka ta canza kaya. They spend almost one hour dai a wurin. Fitowa suka yi, hannunsu sarƙe cikin na juna kamar wasu couple. Gyalen ta using ta goge bakinta ta inda ta ɓata jikinta da shi sosai, jikinta ya saki. Ita ta buɗe ƙofar gaba, wadda ya sa Mufida da ke bacci da saurin buɗe idonta ta sauke saman nasu da suka aza mata na mujiya. Da sauri ta ɗauke nata. "Oya, go, go back," ya faɗa yana ƙara jawo Iftinan jikinsa. Hakan will even better for her. Haka yasa ta sako ta fito ta koma baya. Kwanciya ta rantsa idonta tana jin wani irin bad feelings. Duk da halin da take ciki bai hana ta tsine masa babu adadi. Direba yake suna fira da Iftinan, duk da duk yawan firar Iftinan ce ke yi daga sai a'a, daga ƙarshe ma alama ya mata da ta shiru. Bakin gate ɗin gidan yayi parking, tun bai yi da parking ba take ƙoƙarin buɗe mota. Ta ji ta lock, dole dai sai da ta haƙura yayi parking ɗin, duk da ba kallonsa take yi ba, amma jikinta ya bata hararta yake. Lock ɗin ya cire, wanda ya sa ta saurin buɗe mota ta fita tana tangaɗi. Kallonta yake looking her infinity har ta kasa ɗauke idon. Kana da ta ga tana tafe, she is totally speechless, wacce ita ta tambaye kanta. Wani numfashi ta sauke tana so ta tambaye Musfi, sai dai halin shi ta sani tana iya tambayar sa abin ya bare musu. Haka yasa ta kama bakinta ta shiru. Har suka iso wani flat guest house wanda ya tsaru iya tsaruwa. Da ta iya kai kanta part ɗinsu don akwai da yawa sosai, kowa ya barci kamar ba gidan biki ba. Don yanzu haka past two ne. Direct bedroom ɗinta ta faɗa saman bed ta saki matsanancin kuka tana mai yi wa Musfi Allah ya isa babu adadi. Kasa wanka ta, sai na'urar heater mai saka ɗaki ɗumi ta kunna. Ta cire kayan jikin ta saka nightie ta kwanciya, ta ja duvet ta rufe har kanta. Wannan kenan. To da misalin ƙarfe 2 na ranar Lahadi aka yi buɗar kai wanda ya tsari iya tsaruwa. An yi al'ada sosai a cikinsa. Da dare kowace amarya aka sada ta da ɗakinta, sai fatan zama lafiya. Ya muna zaune gaban iyayensa har da Ammi da ke gefe tana sauraron nasiha da mijin nata ke maɗan nasu, sai take jin kamar Muzaffar ne ake yi wa. Amma ina, ita ba ta taɓa jin Muzaffar ya yi maganar aure bakinsa ba. Wani abu ta ji ya tsaya mata a zuciya. Da ƙarshe ina so ka min biyayya Ibrahim, kada ka duba auren haɗi akai maka da Munira ka wulaƙanta ta. Ko ba da aure ba, Munira yar uwarka ce Ibrahim, kada ka ci amanar zumunci. Da ƙarshe ina mai maka fatan alkhairi, Allah ya baku zuri'a ɗayyiba, Allah ya muku albarka. Amin suka amsa ga baki ɗaya. Ummi sai faman doka murmushi take. Godiya ya musu ya fita jikinsa a matuƙar sanye. Part ɗin da ya zama mallakinsa a yanzu ya nufa. Tsaruwa part ɗin ya tsaru babu ƙarya, an narka dukiya. Wani bedroom da yake gefe ya nufa, gaskiya ko shi kansa ɗakin ya burge shi, duk da ba wani tarkace aka zuba masa ba. Wallpaper ɗakin kaɗai abin kallo ce, balle ma a je ga royal family bed ɗin da aka shirga. Kayan jikinsa ya rage ya faɗa toilet ya wanka. Ya ɗauro alwala, jallabiya ya saka ya raka'a biyu yana neman ma kansa zaɓin da ya fi zama alkhairi a gare shi. Jallabiya ya zare ya saka kayan bacci ya kashe wutar ɗaki ya kwanta. Idan ya tuna da maganar da yakan ji Yanayi na daban. A yanzu yana ji zai yi zama aure da Munira ko don farin cikin iyayensa. Da haka bacci mai cike da nishaɗi ya ɗauke shi. Baccinsa ko awa 2 bai yi ba, ya ji ana knocking da ɗan ƙarfi. Haka ya ji cikin baccinsa, wanda ya sa shi saurin buɗe idon nasa. Mamaki yake, wannan haka wane ne da cikin daren nan? Tashi ya buɗe ƙofar, sanye take cikin roses laces panty gown wanda iyakarta nail ɗinta. Fuskar nan ta yi shafe-shafe, ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye. Da wani irin salo ta faɗa jikinsa wanda ya sanadiyar haɗewar ƙirjin su wuri ɗaya. Ta saki wani irin kuka tana goga ƙirjinta a jikinsa. Cikin kuka ta take faɗin, "Tsoro nake ji, Hamma." Kasa taɓuka komai sai shafa bayanta da yake alamar it's okay. Jin ta idan su zauna, amma duk yadda ya so ta raɓe jikinsa ita haka yasa dole ya kwanta da ita a jikinsa, yana mai tsintar kansa a cikin wani ne da bai taɓa tsintar kansa a cikinsa ba. Sosai ya shiga juya ta a san ransa, sai dai kam Munira babba ce, sai dai duk da haka ya ji daɗin kasancewa da ita, ya kuma ji yadda ya same ta babu laifi, ya ji daɗin haka. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.